علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci. Muna maraicin Laraba 12 ga watan Ramadan. Laraba ce ko Talata? 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya daidai da 7 ga watan Jun na shekara ta 2017. Mun kammala tafsirin Suratul Anbiya, duk da yake ayoyi na ƙarshe mun yi masu shan ruwan tsuntsaye, babu wadatar lokaci bale a fassala su, musamman aya ta ƙarshe da yake tana magana ne dangane da al-isti'anatu bir Rahman, qul rabbi hukum bil haqq, ko kuma qala rabbi hukum bil haqq wa rabbuna ar-rahman al-musta'anu ala ma tasifun. Amma dai bari mu haƙura da abin da ya samu, mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce Suratul Hajj, wadda ita ce sura ta 22 cikin jerin surorin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Hajj. Wannan sura an ba ta sunan ɗaya daga cikin rukunin addinin Musulunci, shine aikin hajji. Saboda a cikinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganan ginin Ka'aba da yadda ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi kira mutane su zo su yi aikin hajji. An bayyana wasu daga cikin hukunce-hukuncen aikin hajji a cikin wannan sura, musamman kuma waɗanda suka danganci hadaya da zuwa da dabbobi wurin aikin hajji. A cikinta an yi bayanin nau'i-nau'i na aikin hajji da wasu daga cikin hukunce-hukuncen da suka jibanci wato ainihin aikin tamattu'i, wanda masu yin wannan aikin nau'i na hajji suna haɗa umra da hajji da kuma wato hadaya, wanda kowannensu ibada ne. So wannan sura na daga cikin surorin Makka, amma dai kamar da Imam Al-Qurtubi ya ce ita shakundumci, makkiyatun ce madaniya, lailiyatun nahariya, hadariyatun safariya, silmiyatun harbiya, muhkamatun mutashabiha, nasikhatun mansukha. Duk wa'annan kowace sura zaka iske tana da guda, amma ita Suratul Hajj ta tara gaba ɗaya. An saukar da wani ɓangare nata a Makka, wani ɓangare nata a Madina, wani ɓangare da dare, wasu ayoyin da rana, Wasu ayoyin ana yaƙi, wasu ayoyin ana zaman lafiya, wasu ayoyin ana zaman gida, wasu ayoyin ana tafiya, wasu ayoyin muhkama ne, wasu mutashabiha ne, wasu ana aiki da su, wasu an shafe su. Duk a cikin wannan sura. Ayoyinta 78 ne, kuma ta buɗe da abin da surorin Makka suka fi buɗewa da shi, shine ya ayyuhan nas. Duk inda ka ji wannan kira, to sura galibinta Makkiya ce. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Wannan sura tana daga cikin surori masu ɗauke da wa'azi mai zafi. Kun san wa'azi mai zafi ko? Dan uwanmu Bahilla ce ya je wurin tafsiri, ya je wa'azi mai zafi, hankalinsa ya tashi matuƙa. Tun ana karatun kuka ya kai, ya tafi har gobe ya sake dawo, ya ce malam, ya ce don Allah yau kai wa'azi mai sassauci, wallahi wa'azin nan naka je ya tadda mai hankali, ko sallah ban sami ba har yanzu tun jiya nan. Wa'azi ya yi wa'azi ko? Wannan sura tana ɗauke da wa'azi mai zafi ƙwarai da gaske, domin tana maganar alƙiyama. Maganar alƙiyama kuma na daga cikin manya-manyan maganganun da littattafan Allah da ya saukar tun gabanin Alƙur'ani suka duƙufa akan bayaninsu, saboda mutane su san cewa rayuwar duniya ba ita kaɗai ce rayuwa ba, za a koma ga Allah. Kuma idan an koma ga Allah, Allah ta'ala zai yi hisabi. Idan aka yi hisabin nan za a ba da sakamako. Sakamakon nan, wanda ya yi rayuwa mai kyau a duniya zai ga sakamako mai kyau, wanda ya mummunan rayuwa zai ga sakamako mummuna. Saboda haka imani da alkiyama na daga cikin jigon Alƙur'ani da sauran littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, wannan kira gamamme ne, ba kamar irin ya ayyuhan ladhina amanu ba ne. Na ya ayyuhan nasu ne, kowa da kowa. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi saunar Ubangijinku, ku yi hattara da Ubangijinku. Kun ana cewa ittaqin nar, ka yi hattara da wuta. Wattaqun nar, ku ji tsoron wuta, ma'ana ku sa shamaki tsakaninku da ita. To Allah Tabaraka wa ta'ala ma akwai buƙatar mu sa shamaki tsakaninmu da shi. Eh, Ubangiji mu ɗauke sarki yana da sifofi na rahmaniyya, wannan kusantarsa muke yi ta wannan sifofi. Yana da sifofi na jabbariya, wa'annan kuma tsoronsa muke ji ta wannan sifofi. Ubangiji na shigar da mutane aljanna, kwaɗayin wa'annan sifofin nasa muke yi. Ubangiji yana ingiza mutane wuta idan sun yi laifi, tsoron waɗannan sifofin nasa muke yi. Don haka sai aka ce ittaqu rabbakum, sai aka yi amfani da kalmar rabb, ba a yi amfani da kalmar sunan Ubangijin na ainihi ba, shine ittaqullah. Ba ce ku ji tsoron Allah ba, sai ka ce ku ji tsoron wanda shine rabbukum. War rabbu huwa al-khaliq, war rabbu huwa alladhi rabba, huwa alladhi an'am, huwa alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Shi ya halicce mu, shi ya busa muna rayuwa, shi ya azurta mu, shi ke saukan mana da abinci da abin sha. Duk wata ni'ima da muke cikinta daga Ubangiji ne. To mu ji tsoron Ubangijin nan da yake da ni'ima a kanmu. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Dan me aka ce ku ji tsoron Allah? Domin girgizan tashin kiyama shay'un azim, abu ne babba. Azzilzila ko azzalzala tana nufin a girgiza abu irin girgizawa mai tayar da hankali. Yaushe ne wannan zilzila za ta faru? Malamai suna da ra'ayoyi mabambanta har guda uku. Akwai ra'ayin Imamu Sha'abi da Ibrahim Nakha'i, waɗanda ke ganin cewa wannan girgizar za a yi ta ne a ƙarshen duniya, farkon shiga lahira. A lokacin da rayuwar duniya ta ƙare gaba ɗaya, za a yi busa ta ƙarshe, kowa ya mutu. A wannan ne Ubangiji zai kaɗa ƙararrawa, Wato zai girgiza ƙasa da duk waɗanda ke cikinta, a yi wata irin girgiza da tsawa da firgici da tashin hankali wanda ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba tun da aka halicce shi. Akwai ra'ayin malamai da ke ganin cewa ranan tashi ake nufi, yawmun nushur, yawmul ba'as, ranan da za mu fito daga kaburburanmu muna gudu muna son mu isa filin alkiyama. To a wannan lokacin ne za a yi wannan firgici da tashin hankali. Idan muka ɗauki magana ta farko, za mu ƙarfafe ta da bayanin da Ubangiji ya ƙara da shi a aya ta biyu. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranan da za ku ganta, za ku ga wannan ranar, za ku ga wannan wuni mai tashin hankali, duk wata mai ɗauke da ciki, duk wata mai shayar da nono, hankalinta zai ɗauku daga wanda take shayar da shi nono, ma'ana za ta yi jifa da shi, ta shiga taitayin kanta. Wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ɗauke da ciki za ta yi barin cikinta saboda tashi hankali da tsoro a wannan rana. Wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna mashalo, wa ma hum bi sukara, ba su sha abin mashalo ba, ba su sha giya ko wiwi ba, walakin na azab Allah shadid, amma azaba Allah ce mai tsanani. Kaga wannan yana ƙarfafa ce a duniya ne tun ba a mutu ba, domin a duniya ake ɗaukar ciki, a duniya ake shayarwa, a duniya ake bashalo. In ka ɗauki ra'ayin malamai na biyu masu cewa lokacin da muke tashi ne kafin mu kai filin alkiyama, shi kuma alkur'ani yana ƙarfafa wannan, domin Allah ta'ala ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Sai ce yawma idhin yasduru an-nasu ashtata. Kaga yawmus sudur kenan, yawmun nushur, yawmul ba'th. Ina za suna? Liyurau a'malahum, don su je a gwada musu ayyukansu. Wannan yayi daidai da inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa a suratul waqi'a, idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Idza rujjatil ardu rajja, in aka girgiza ƙasa girgizawa, wa bussatil jibalu bassa, aka narke duwatsu narkewa. Fakanat ne ko wakanat? Fakanat haba'an munbassa, duwatsu za su zamo kaman wato ainihin abin nan da ake sheƙewa, haba'an, kaman to kamar ƙura wadda ake sheƙewa. Kun ga wannan yana faruwa a wace rana? A ranar da ake tashi, ba ranar da ake mutuwa ba. To akwai ƙauli na uku wanda shine Ibn Jarir Tabari ya zaɓa, cewa wannan zilzila, wannan girgiza ta alkiyama tana faruwa ne bayan mun isa filin alkiyama. Ana nan wurin tsayin alkiyama ne. Ai kuwa ga alama na zo da tafsirin Ibn Kasir, ku ɗauko mana shi a cikin mota, sai mu karanta hadisan da ya kawo don ƙarfafa wannan ra'ayin nasa. Ina masu abin ɗauko tafsirin Ibn Kasir, yana nan bayan mota. Wannan shine ra'ayin da shi Ibn Kasir yake ganin rinjayensa saboda wasu hadisai da za mu karanta muku su idan an kawo littafin, wanda ke nuna cewa a lokacin da ake cikin tsayin alkiyaman ne, lokacin da Allah yake yin hisabi, lokacin da babu inuwa sai inuwar Ubangiji, to a wannan lokacin ne za a yi wannan zilzila da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa. Allah ya ce yawma tarawnaha, ranan da kuke ganin wannan zilzila din, wannan firgici, wannan girgizar, ranan da za ku ganta. Wannan gani wani iri ne? Ainul yaqini ne ko haqqul yaqini? Mun yi muku bayanin cewa matakan ilimi guda uku ne. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Mun yi wannan bayani bara ko? Ilmul yaqin shine labarin da baya da tambaba.
Kamar labarin da Allah faɗa cikin Ƙur'ani, mun san ba shakka a kansa. Kamar duk abin da baka gane da idonka ba. Yanzu cewa akwai Makka, da wanda ya zo Makka da wanda ya zo ko ya sa akwai Makka, ko ba haka ba? Amma radda jirgi ya ɗauke ka ya sauka da kai Jidda, an ka ce ga mota nan za ta na Makka, ka kai ga ainul yaqin. To in ka isa bakin Ka'aba, ga ruwan Zamzam ka ɗiba ka sha, ga ɗakin Allah kana kallo, to yanzu an kai ga haƙƙul yaqin. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ke cewa la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ainal yaqin. Kaga nan za su ga wutar, ga ta nan da ido suna ganin ta. Mu ma za mu ganta ainul yaqin, duk da muna cikin aljanna in Allah ya so. Za mu ganta ainul yaqin. Wani irin gani ne ba za mu yi mata ba? Haqqul yaqin ne ba za mu yi mata ba. No, haqqul yaqin sai wanda aka kada cikin ta. Allah ta'ala ya ce wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al mukazzibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Sun shiga cikin ta tsundum kenan. Mu wannan ba za mu same shi ba. Haqqul yaqini game da wuta ba za mu same shi ba. Aljanna ce za mu ga haqqul yaqinin ta insha Allah. Ku ce amin. Bari mu karanta wayannan hadisai na Ibn Kathir. Al-Hafiz Ibn Jarir at-Tabari, kamar yadda shi Ibn Kathir yake cewa, wa aqala akharuna bal dhalika hawlun wa faza'un wa zilzalun ka'inun yawm al-qiyamati fil arasat ba'da al-qiyam min al-qubur, wa ikhtara dhalika Ibn Jarir. Ibn Jarir at-Tabari uban masu tafsiri, shi ya zaɓi wannan ƙauli. Wahtajju bi ahadith منها ما رواه الإمام أحمد عن عمران بن حصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو في بعض أسفاره وقد تفاوت بين أصحابه السير رفع بهاتين الآيتين صوته. Mata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya, a wani hali na tafiya, sai ya ɗaga muryar sai karanta waɗannan ayoyi. Ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فلما سمع أصحابه بذلك حثوا المطية وعرفوا أنه عند قول يقوله. Lokacin da mutane suka ji wannan karatu su duk aka sheko aka taho. Wannan nuna farkon wannan sura ya sauka ne ana tafiya, amma cikin ta akwai abin da ya sauka ana gida, shi yasa ka ce safariyatun ce hadariya. Falamma dana hawlahu qala atadruna ayyu yawmin dhak? Manzo Allah bai karanta musu wannan ayoyi yace shin kun san wani wuni ne Allah ke nufi anan? Zaka yawma yunadi Adam alaihi salam fa yunadihi rabbuhu azza wa jal. Rana ce wadda Allah ta'ala zai kira bawansa Adam alaihi salam. Fa yaqulu ya Adam ib'as ba'saka ila an-nar. Allah ce ya kai Adam, ka kwashi rabon wuta daga cikin zuri'arka a jefa su. Fa yaqulu ya rabbi wa ma ba'sun nar? Adam ya ce ya Ubangiji, su wane ne rabon wuta cikin zuri'ata? Fa yaqulu min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atin wa tis'una fi nar wa wahidun fil janna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce kowace dubu cikin zuri'arka a ba mu 999 mu jefa wuta, guda ne zai tafi aljanna. Qala fa ublisa ashabu, sai sahabbai suka yi shiru, hankalinsu ya tashi, hatta ma audahu bi dhahika, babu wanda adda sauran murmushi cikinsu, kowa hankalinsa ya tashi. Falamma ra'a zalika qala abshiru wa'malu. Da manzo Allah ya ga duk hankalinsu ya tashi, ce ku kwantar da hankalinku, amma ku je ku yi ta aiki. Mai bacci aka ce a kwantar da hankali, ai me? Abshiru Wa'malu, ku kwantar da hankali, amma ku je ku yi ta aiki. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyade, na rantse da wanda ran Muhammadu yake ga hannunsa, ma antum fin nas illa kashamati fi jambil ba'ir aw raqamati fi dhira'id dabba. Manzo Allah ce ai da mun ku musulmi, ku al'ummata mabiyana na tare da ni, yawan ku a cikin mutane kamar wani tabo ne a jikin raƙumi, ko kuma kamar wata alama ga cinyar wata dabba. Ba ku da yawa, don haka hankalinku kada ya tashi. Wa qalilun min ibadi ash-shakur wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafiya mutane ba mummunai ne ba, saboda haka ku mummunan ba ku da yawa, don haka an ce cikin kowane dubu a ɗauko ɗaya, to kada hankalinku ya tashi. Wannan ruwaya ta Imamu Ahmad ce, kuma akwai cikin littafin Tirmidhi da Nasa'i. Tirmidhi ma ya inganta hadisin. Sannan Imam Ibn Kathir ya kawo ruwayan Bukhari fi kitab tafsir. Haka shi Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri. Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala yawm al-qiyamati ya Adam. Allah zai kira annabi Adam da sunansa. Fa yaqulu labbaika rabbana wa sa'daik. Ubangiji karbawa, muna karɓa maka kuma muna murna da kiran naka. Fa yunadi bi saut, sai Allah ya kira da murya wadda ana jinta. Nan dai ake aran gama da ash'arawa ko sun ce ba su yadda Allah na da sauti ba, sun ce kalamuhu nafsani. Wannan magana da Qur'an ta Qur'an da muke karanta, in ka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai ce Allah bai furta wannan ba, Allah dai ya kudurta wannan a ransa. Kalamun nafsani magana ce ta cikin rai. To ya kai Jibril ya santa. Sai wasu da suka fi su iya suka ce a'a, ai halitta ta cikin wani icce, sai icce ya faɗe ta, sai Jibril ya jiya. Kaga wannan tsabar ne hankali ne. Allah ta'ala ce wa in ahadun min al-mushrikin istajarak fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Akwai jaya ga wannan magana, kalam Allah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah yayi magana da Musa magana, mun yadda mun jiya. Sai Mu'tazila suka ce a'a, in yayi magana kenan yana da makoshi, kenan yana da laɓatta, kenan yana da haƙori, kenan wani iska na fitowa daga cikinsa. Wannan kakali kakali ya saka kansa. Kututturin iccen da yayi magana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kuka da wani ido yayi kuka, ta ina ya hidda hawaye tsakani da Allah, da wani baki ya hidda murya har an ka ji shi, har manzo Allah ya zo rungume shi. Shiga taitayin kanka, Ubangiji ya fi ƙarfin tunaninka. Sai wani mu'tazili ya zo ya ce ma Alaramma, ni dai Alaramma inda yana yada an ɗan canza wasalin ayan nan. Ya ce ya za yi? Ya ce sai ka ce wa kallama Allah Musa taklima. Kaga kenan Musa shi ya magana da Allah, duk mun fita rikici. Sai Alaramma ya ce to ai rikicin bai karewa, domin Allah ta'ala ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Ya ce to ita kuma wannan ya zama da ita mai da wa kallamahu rabbahu ya zama shirme kenan. Arabiya ba ta ɗauka. Manzo Allah ce fa yunadi bi saut, Ubangiji yayi kira da murya, ya ce inna Allah ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatik ba'than ila an-nar. Ubangiji yana umarninka ka fitar da rabon wuta daga zuri'arka. Qala ya rabbi wa ma ba'thun nar. Adam ya ce ya Ubangiji, su wane ne yan wuta, wane ne za a jefa wuta? Qala min kulli alfin arahu. Qala, mai ruwa ya ce ina ganin cewa daga kowane dubu tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'un, 999. Manzo Allah ya ce fa hina idin tada'u al-hamilu hamlaha, a ran nan ne mai ciki za ta yi barin cikinta. Wa yashibul walid, rannan ne yaro zai yi furfura saboda rigima. Wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin na azab Allah shadid. Kun ga Ibnu Jarir ya yi gaskiya zaɓin wannan kauli, don me? Don wannan fassarar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake waɗancan da baya mun ba ku dalilan su. Fa shaqqa zalika ala nas.
Sai wannan, in ji Abu Sa'id al-Khudri, sai wannan magana ta yi nauyi ma mutane, suka ji tsoronta. Hatta taghayyarat wujuhuhum, sai da fuskokin mutane suka canza. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam: min ya'juj wa ma'juj 990 wa minkum wahid. Ku kwantar da hankalinku, Ya'juj wa Ma'juj sun ninninka ku, cikin su ne za a ɗebo 999 ɗauki guda a cikin ku. Wannan na daga cikin hujjojin malaman da suka ce Yajuj wa Majuj zuri'an Banu Adama ne, jikokin Annabi Adam ne. Antum fin nas ka sha'arati sauda fi jambi thawr al-abyad. Manzo Allah ya ce ku al'ummata a cikin mutane kamar baƙin gashi ne ga farin sa. Sanuwa ce fara ce sol, amma akwai ƙwayar gashi guda a cikinta baƙi. Sai ce to haka kuke a cikin mutane. Au ka sha'aratil bayda fi jambi thawril aswad, ko kuma sa ne gaba ɗayansa baƙi ne ƙirin, yana da wato ƙwaya guda ta gashi fara. Wa inni la'arju an takunu rubu'a ahlil janna. Manzo Allah ce ya ku al'ummata, ina fatar Allah zai sa ku ku ne kashi ɗaya cikin huɗu na 'yan aljanna. Fa kabbarna, Abu Sa'id ya ce sai muka yi kabbara. Sun maƙala sulusu ahlil janna, kai in an raba uku za ku ɗau kashi guda. Fa kabbarna, sai muka yi kabbara. Sun maƙala shatru ahlil janna, za ku zama rabin aljanna. Fa kabbarna, kuma sai muka yi kabbara. Wannan ya nuna kenan wannan kabbara da kuke idan tana da muhalli daidai ce, ba ta da illa. A lokacin da aka faɗi magana wadda tana girgiza ɗan adam ya ji daɗi, to daidai ne kabbara, in ji Abu Sa'idin a cikin Sahih Bukhari. Amma abin da ya ba mu ƙarfafa ku ta kabbaro da wani lokaci, kabbara ja makafi ce ga malami mai wa'azi. Wato in ya ɗauko maganar da ake so sai a yi ta kabbara, in ya ɗauko da ba a so sai a yi shiru, sai shaɗa ya ce masa koma ga waccan. Kun gane ko? Wato stari ya koma hannun mai saurare kenan. To yasa mu cika sun ta ƙarfafa ku ku yi ta sakin kabbarori ba, amma dai babu laifi a yi ta kadaran kada kada mai gani ya taka makaho. Allahul musta'an. To kun ga wannan ra'ayi na uku kenan, ra'ayi ne mai ƙarfi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce yawma tarawnaha, ranar da kuke ganin girgizan nan, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk mai shayar da nono hankalinta zai ɗauku daga wanda take shayar da shi nono. Kenan babu shayar da nono a ranar, don inda ya wurin arsatul kiyama ne ba shayar da nono. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki za ta zubar da cikinta, babu cikin a ranar, amma tashin hankali ya kai matsayin da da akwai cikin da ya tuɗe, da akwai jinjirin da ake shayarwa nono da an yi jifa da shi saboda firgita. Wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Nan da Allah ya ce kullu zati hamlin, alhamlu da alhimlu me bambancin su? Allah ta'ala ya ce wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Me bambancin hamlan da himlan? Kaya. Hamlun na ciki. Kana kusa fa. Alhamlu malamai suka ce kaya mara nauyi wanda za ka ɗauka a cikinka, a jikinka ko a cikinka. Alhimlu kuma shine mai nauyi wanda za ka ɗauka a ranka. Kuka kira akwai kayan da baka iya ɗauka gabanka, su ne hamlun saƙil. Amma kaga sai Allah ce hamalat hamlan khafifan famarrat bih, da aka ɗauki ciki cikin jiki. Walakin na azab Allah shadid, azabar Allah tana da tsanani. Allah kai muna kariya daga gare ta. To kun ji wa'azi, amma kada ya hana ku yin sallah. Wa minan nasi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Wa ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. Allah ya ce cikin mutane akwai man yujadilu fillah, wanda ke jayayya kan sha'anin Ubangiji, kamar yadda An-Nadr ibn al-Haris ya rinka yi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya kulla sai ya tara gungun mutane yana warwarewa. To bi ghairi ilmin, yana jayayya ne ba da ilimi ba, domin asalin jayayya halas ce. Allah ya yarda mu yi jayayya, amma ta zamo bisa ilimi. Idan kuma za a yi jayayya da mai ilimi ne, to ta zamo billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi jayayya da mai ilimi, ka yi ta da hanya mai kyau. Yanzu kun ga mun kawo ƙauli uku ga waɗancan ayoyin ko kowane mun faɗi hujjarsa, amma ƙarshe mun gane wani fi inganci ko ba mu gane ba. To kaga da haka ake tattauna da malamai, ba ture maganar su ake yi ba. Idan za ka yi mutum nasiha, sun ce an-nushu thaqil fala taj'alhu jadala wala tursilhu jabala. Nasiha nauyi gare ta. Kaga mutum yana abu ba daidai ba, wurin gyara masa ka zama mai kula, kar ka saka mashi ita kamar dutse ya ji ta da nauyi. Biɗi hanya mai kyau ta isar da saƙo. Shine Allah ta'ala ce udu ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wala tujadil ahla al kitabi illa billati hiya ahsan. To Qur'ani ya koya mana cewa ana jidal, ana jayayya, amma a yi ta da ilimi, a yi ta da hikima, a yi ta da takatsantsan, a yi ta da manufa mai kyau. Ku duba cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala yake ce manzonsa, qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Kafirai ne fa aka ce yi magana. Qul la tus'aluna amma ajramna, zunubinmu, jurminmu, kangaranmu, laifinmu, ku Allah ba zai tambaye ku ba. Manzo Allah aka ce jingina ma kansa jurm, zunubi, amma wala nus'alu amma ta'malun, abin da kuke aikatawa mu ba za a tambaye mu ba. Dan Allah wa ke aiki, wa ke zunubi? Mu ke aiki, suke zunubi. Amma sai abin ya zo akasi, sai ka ce la tus'aluna amma ajramna, zunubi mu ba a tambayar ku, wala nus'alu amma ta'malun, aikin kuma ba a tambayar mu. Don haka ku shiga taitayin ku, mu shiga taitayin kanmu. Wannan shine aljidal billati hiya ahsan. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillah masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Manzo Allah ga ya musu abin da nake muku wa'azi da shi abu guda ne, don Allah ku kwantar da hankalinku. An taqumu lillahi masna wa furada, ku taru bibbiyu bibbiyu, ku wani ma ya keɓe shi da kansa, summa tatafakkaru, ku sa hankali ku yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, in ku yi tunani za ku gane amma abokin nan naku, abokin nan naku bai da taɓuwar hankali. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, zuwa yayi muku gargaɗi don akwai wata azaba mai tsanani can gaba wadda in ba ku saurare shi ba za ku faɗa cikin ta. Da suka ce mashi ƙarya kake yi, sai Allah ce laqad labistu fikum umuran min qablihi afala ta'qilun. Shekara nawa ne cikin ku ban taɓa ƙarya ba jama'a, sai yau zan fara. Kun ga menene aljidalu billati hiya ahsan. To Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. A cikin mutane akwai wanda jayayya yake game da lamarin Allah bighairi ilmin, babu ilimi. Wannan ya nuna babu yadda za a yi ka yi jayayya mai amfani sai kana da ilimi. Idan ba ka da ilimi ka fidda kanka. Wani ya bugo min waya ya ce gafarta malam, ga munan muna muƙabala da kiristoci, to amma sai ya kawo shiboyi, ya kawo shiboyi, ya kawo shiboyi. Sun ce to sai ka ce musu me? Malam ai shine na bugo maka. Na ce to ka fita daga wannan jayayya. Akwai masu yinta tana da layi. Wata ita kuma ta bugo min tana cewa gafarta malam, mijina dan shi'a ne, ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza. Na ce kin san mafita? Ta ce na ce in dai har sai kin zauna da shi karki sake jayayya da shi. Don bai yiwa a ce duk shubhar da zai jiya mata sai ta bugo min wayan warware mata, ko yana yiwa?
Na ce amma ina baki shawaran ki nemi littafin Kaddara Ta Riga Fata, ki samu me ya faru a Karbala, ki samu littafin Bacin Aƙidun Shi'a na Professor Labdo. To in ki karanta wannan, ki samu tambayoyi 70 waɗanda ba su da amsa. To in kika karanta waɗannan, to sannan ki fara jayayya da shi, saboda yanzu kina da basic knowledge, kina da akwai background ko akwai shimfiɗar da kika hau wacce zaki taka ki jayayya. To in kana da ilimi, a kowace jayayya Allah zai baka mafita. Amma in babu ilimi, sai a tsundumar da kai, a rikita ka. Na taɓa baku labarin ɗan tabligh wanda ya je gidan wani fasto, shi bai sani ba shi babban malamin addinin Kirista ne. Ya ce yana kiransa zuwa ga addinin Musulunci. Sai ce madalla, na yi farin ciki ƙwarai, na yi murna. Ya ɗauka kofin shayi ya bashi ya sha. Ya ce daman ina son in samu musulmi wanda zai warware mini wata matsala. Ya ce menene? Ya ce mata nawa ne annabin ku ya ce aura? Ya ce huɗu. Ya ce to shi nawa ya aura? Sai fara susa kai. Ya ce kamar an ce tara ya aura ko? Ce eh, tara ya aura. Ya ce to ya aka yi? Shi ya fi kusan mata ne? Sai ce bari gobe zan dawo baka amsa. Sai ya gudu. Kaga wannan wa'azinsa bai amfani ba, saboda baya da ilimin da zai warware wannan matsala. Wani malami ana ce mishi Imamu Sha'abi. Imamu Sha'abi na cikin mutane masu basira ƙwarai, kuma dan ban dariya ne. In lokacin ina karatu sai na dan jefa muku abin dariya. To Sha'abi yana cikin salaf dina, mutum ne mai ban dariya ƙwarai da gaske. A cikin littafin Anisul Fudala na kawo su daga cikin labaran shi da ban dariya. To ya je wurin sarkin Rum, sai ya masa wasu tambayoyi dangane da addinin Musulunci da Alkur'ani da manzon Allah da wuta da aljanna da abubuwa dai da dama. Cikin tambayoyin da ya masa ya ce ya za ya ce aljanna muna ci muna sha mu ƙoshi mu ci abin da muke so amma ba mu yin kashi? Sai ce ran sarki ya daɗe, lokacin da sarki yana cikin cikin mahaifiyarsa yana ci ko baya ci? Ya ce yana ci. Ya ce to ina yake kashi? Kaga babu. Sarki ya ce to an ce wai shi abincin aljanna za a yi ta ce a yi ta ci kuma bai karewa har abada. To ya za a yi a ce ga abu ana ci ne kuma bai karewa? Akwai fitila irin ta wancan lokacin kunne. Sai ya ɗauki kare sai ya ɗosano, sai ya ce ga wata yanzu wannan da na kunno ta rage waccan. Ya ce a, ya ce to haka abinci aljanna yake. Sai ya ce to ina rayuwa ke tahiya in an cire ta daga jikin ɗan adam? Sai sa baki sai bushe hitilat. Sai ce ina hasken gada da ni kashe shi? Wajadilhum billati hiya ahsan. Wani ya tambayi malami ya ce ya za a yi a ce Allah ya ma duk mutanen duniya hisabi lokaci guda? Sai ce ai ka san lokaci guda ya azurta su, lokaci guda ya azurta su. Yadda ya ba mu arziki lokaci guda, haka zai mana hisabi lokaci guda. Ba wani abu ne mai wahala gare shi ba. A cikin tafsirin masallacin Imam Malik mun kawo ga ayar abin nan, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ko muka ba ku labarin yaro da Allah ya jefa masa basira, ma'anar wannan aya ta faɗo masa. Malamin science ne, ya ce an ce ba mai halitta sai Allah. Ya ce ƙarya ne. Ya ce ni ma ina halitta. Ku je ku kawo kwalba. Aka kawo kwalba. Ya ce a zuba ruwa, aka zuba. Ya ce ku zuba ƙasa, aka zuba. Ya ce ku samu dallaki kusa. Kana ba san dallaki ba, mu wuce wannan, mu wuce sai sun aiko suna neman bayani. Sai ya ce a bar shi nan, ran Juma'a ne, ran Monday sai ce a buɗe kwalbar. Ko da ka buɗe sai ga tsutsotsi. Ya ce kun gani ni na halicce su. Sai yaro ya ce sa guda nawa ne hala? Guda nawa ne tsutsotsin? Fa buhita allazi kafar. Sai kafiri yayi kwata kes, bai da wurin zuwa. Ƙarya ta ƙare ma ɗan kada, ruwa ya janye. To Allah ta'ala ya yi mana bayanin cewa kenan sai da ilimi ake jayayya. To duk wanda yake jayayya cikin lamarin addini ba da ilimi ba, makomarsa ita ce halaka da halakarwa. To kuma wannan na daga cikin babin da aka jarabci mutane a daga bayan nan ƙwarai da gaske, cewa shi addini kowa magana sai ke, kowa ma ya san shi, kowa ma ya iya shi.
Amma in aka zo ga sauran al'amura na rayuwa, kowa za a bar shi da fagen shi. Mai kimiyya yana wurin kimiyya, kimiyyar ma iri-iri ce. Mai fasaha yana wurin fasaha. Yanzu in ka zo asibiti za ka ga likita, likita zai rubuta maka test. In ka tafi laboratory za a ɗibi jininka. In aka ga result, shi wannan wanda yake lab attendant bai faɗa maka ciwonka don ba harkarsa ba ce, zai sake mai da kai wurin likita. Likita shi kuma zai haɗa wasu abubuwa ya rubuta, ya ce ka je wurin pharmacist. Pharmacist shi kuma shi ya san maganin wani kamfani ne za mu haɗa maka. Kowa da nasa aiki. Amma mu addini kowa ya san fiƙihu, kowa ya san hadisi, kowa ya san halal da haram, kowa ya iya jayayya cikin addini. To wannan kuskure ne babba, kuma duk wanda yake yin wannan ba bisa ilimi ba, to wallahi ƙarshensa shine halaka. Allah ya ce wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Shi mai irin wannan yana biye ma kowane shaytani mai tsananin kangara. Shi kuma shaydan, Allah ya ce innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'a sane domin ya wurga su wuta. Kutiba alaihi annahu man tawalla. An rubuta masa cewa duk wanda ya jibince shi, shi shaidan, fa annahu yudillu, yana shirin batar da shi, wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya shiryar da shi zuwa ga azabus sa'ir, zuwa ga azabar wuta. Subhanallah, ita ma wuta shiryar da mutum ake zuwa gare ta. Eh? Wa yahdihi ila azabis sa'ir. Me ma'ana wa yahdihi a nan? Yaquduhu wa yadulluhu wa yadfa'uhu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce uhshuru alladhina zalamu wa ma kanu ya'buduna min wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. A wata Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allah liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam. Allah bai shirye da su kowace ɗariƙa sai ɗariƙa wuta. Kowace hanya ba su samu wadda ba ta wutan ba. Saboda me? Saboda sun zaɓi wuta tun tashin farko. Mu je gaba Allah rahma.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
ذلك
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Wa anna sa'a
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, In kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kuna cikin shakku ne da kokonto da taraddudi cewa ko ana tashin kiyama ko ba a yi, to ga hujjoji guda biyu zan ba ku, kuje ku yi tunanin su. Hujja ta farko, fa inna khalaqnakum min turab, mun halicce ku tun tashin farin daga ƙasa. To idan ka dubi Alƙur'ani, wani lokaci zaka ji an ce an halicce mu min turab, wani lokaci min ma, wani lokaci min tin, wani lokaci min hama'in masnun, wani lokaci min salsalin kalfakhar. Akwai bambanci? Ba bambanci, domin matakai ne na halittar mu. Ma'un ne ya haɗu da tinun, aka kwaɓa ya zama turabun, da ya yi ƙwari ya zama hama'un masnun, da ya bushe ya ƙyanƙyashe ya zama salsalin kalfakhar. Haka duk abu guda ne kenan. To wanda ba su fahimci wannan ba sai suka mai da abin wani jidali. Akwai wani bature da ya rubutu cewa Ƙur'ani akwai contradiction a cikinsa. Sai ka kayar waɗannan, nan an ce daga ƙasa, nan an ce daga ruwa, nan an ce daga turɓaya, nan an ce shi bai san mataki mataki ba ne ba. Summa min nutfa, mun halicci kakanku daga ƙasa, sannan sai muka mayar da halittar ku ta koma daga ɗigo na ruwan ƙazanta, wanda kowannenku da gare shi aka halicce shi, kuma kowannenku akwai ɗigon Adam ɗin nan a cikinsa. Shi yasa kowannenku shi ma daga ƙasa aka halicce shi. Da Allah tabaraka ta'ala bai sa wannan ɗigon yana ci gaba ba, da an datse ana samun zuri'a Adam. Saboda kai ɗin nan akwai wani sinadarin Adam a cikin jikinka, don daga can aka ɗauko asalin halittarsa daga ƙasa ne, sannan sai aka mai da halittar zuri'arsa daga ɗigon ruwa. Wannan ruwan tsakaninsa da matarsa, wannan ruwan aka halicci wani da shi, shi ma nasa ruwan aka halicci wasu da su, su ma nasu ruwan aka halicci wasu da su. Kamar ka ɗauko diro na ruwa, sai ku ɗauko algarura kwalba guda. Kun san algarura? Hausa ta fara nisa fa jama'a, wasu abubuwan yanzu ba a san su ba. Eh? Garura? To garura, me garura? Yawwa, mai sa kala algarura muke ce mata. Ai da ma asalin kalmar ba ta mace ta aro ce. Duk ka ji al balarabe, bahaushe daga balarabe ya ɗauko ta. Alli, allo, alkaki, alkama, alkamh ne wai kuma alkama. Alkamh, albasal, albasa ko? To kowane ɗigo naka akwai ɗigo na Adam a cikinsa. Shi yasa ɗigon da za a halicce ka da gare shi ido bai iya ganinsa, ɗan ƙarami ne matuƙa. A lokacin da namiji yake saukar da sha'awarsa ga jikin mace, akwai ɗigo guda da Allah zai ware wanda zai shiga cikin mahaifa. Wannan ɗigon cikin sama da ɗigo miliyan 4 za a ɗauke shi. Wannan ɗab guda da kake gani wajen ƙwayar halitta, sanadarin halitta miliyan 4 ke ciki. Shi yasa muka ce Allah da kansa ne mana family planning. Domin ko yanzu kariya ya nawa take haifuwa? 12 haihuwa guda ko? Karnuka sun game duniya. To amma mu da ke haifa ɗaya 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 ɗaya, can ba a rasa ba a yi biyu, can jefi jefi a samu uku, a tsawon shekara 20 a samu sau ɗaya an yi huɗu ko biyar. Amma ga mun game duniya. To inda Allah ta'ala zai ce kowane sanadarin halitta a sa wani a ciki, a haifi wani a ciki, to mace guda za ta yi ciki ɗaya miliyan 4. Ai da Allah ya so ba wani abu ne sai ta ta amansu. Ya ake haifar sunge ga kifi da maciji da sauransu, ko ta yi kwansu gaba ɗaya sai a kyankyashe. Ba ma sai an kyankyashe, ta yi ƙwaya kwan sai Allah ya sako na iska yadda sunge ke tashi far, duk sai mu miƙe tsaye. Ba haka Allah ya so. Min nutfa. Kuma wannan nutfa ɗin abin da zai baka tsoro da mamaki tattare da ita, komai na halittar kana cikinta. Duk abin da zaka gada daga kakanninka yana ciki, da tsawo ko gajarci, da kala, da murya.
Da komai da komai, duk da genotype ɗinka, fasila ta jininka, ina kake, duk cikin wannan ɗigon Allah ta'ala zai halicce shi. To shine Allah ta'ala ce summa min nutfatin summa min alaqa. Bayan wannan ɗigon na mani sai mu jirkita shi ya koma alaqa, ya koma wani tsunke amma na jini jawur. Summa min muzga, sannan ya koma wato tsunke na nama gwargwadon wanda ana iya tamne shi, ana iya jefa shi baki. Kai ɗin nan ka yi zama haka nan. Sannan Allah ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, guda biyu ne. Akwai wadda Allah ta'ala zai jefa ta amma ba zai halicce ta ba. Akwai wadda zai jefa ta amma ya halicce ta, yana son ya halicce ta. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ya'lamu ma fil arham. Likita zai iya diba ya ce ciki ya shiga, in yayi scanning ko in yayi duk wani siddabaru dai da likitoci suka saba yi, zai ce ciki ya shiga. To wanda za a halitta ne ko wanda ba za a halitta ba, za ka sani ba. Duk daga jini ana gane in akwai ciki. To amma wanda ya shiga, wanda za a halitta ne ko wanda ba za a halitta ba. Allah ta'ala ya ce linubayyana lakum, don mu bayyana muku. Wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma, wanda muke so sai mu bar shi na cikin mahaifa har zuwa lokacin da muka ɗiba, kwana 270, wata 9. Sun kai ko? A sun yawa, sun yawa. 270 haka ne, ana ragewa ana ƙarawa, amma dai 270 su ne average. Kwana 5 kafin haka, 5 bayan haka, 7 kafin haka, 7 bayan haka. Muradi dai akwai wani ajalin musamman da za ka zauna ciki ana ta ƙera halittarka har a fara fidda yatsunka, har a fara fidda faratanka, har a fara fidda gashin kanka. Ko da za a haifi yaro za ga hadda gashi ya yi liyaliya ga kansa, yana numfashi, yana ci, yana sha, yana yawo, yayi yadda yake so, amma baya kashi kamar yadda kaji Sha'abi ya faɗa ma sarkin ƙasar Roma. Shine wani qirru ma nasha'u ila ajalin musamman. Kenan wanda Allah bai so ba sai kaga an yi barinsa. Sai a ce mace ta yi bari tana da wata 5, tana da wata 6, saboda Allah bai so a halicce shi ba. Summa nukhrijukum tifla la ta'lamuna shay'a wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Amma sai ya baku adawat, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Da isowarka duniya sai ka fara karatu. Shi za ga yaro yana lalaben abubuwa, duk da uwarsa sai ya tattaɓa ya tattaɓa ya ji wai menene. Ƙanshin jikinta yana ƙoƙari ya sanya yake, bakinsa yana tsutsula yana ƙoƙari ya jawo nono. In iska ya kaɗa sai ka ga yaro yana haka yana diddiba wai menene, karatu yake. Amma lokacin da zaka fito, ka fito baka san komai ba, zero. Nukhrijukum tifla, ay nukhriju kullum minkum tiflan, kowannen ku za mu fidda shi yana yaro. Summa litablughu ashuddakum, sannan ana haka za ku kai matsayin ƙwarinku. Sauran halittu da wuri-wuri sai kaga Allah ya sa sun miƙe, amma mu sai mun ɗau dogon lokaci, sai kai wata 3 ma kafin kanka iya tsayawa. Sai ana tula ragga ana ƙoƙarin ka iya zama. Bayan wata 6 sai aga ka fara yunƙura sai ka bingire, kana ƙarin ka yunƙura sai ka bingire, in aje ka kwance sai ka jicce, wai kai yanzu ka fara ƙwari kenan. Ko da za a shekara guda ka iya rarrafe, wani ma har ya fara miƙewa tsaye. Daga nan ka fara koyon magana, duk abin da ka ji an faɗi kai ma ka maimaita, ka zan kama a kukuturu. Haka har ka fara sanin abin da kake yi, har ka fara zama mutum, har ka fara maganan aure da haifuwa wasu kai ma. Allah ya ce wa minkum man yutawaffa, cikin ku akwai wanda za a kashe shi bai girma ba. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur, cikin ku akwai wanda za a bar shi sai ya tsufa ya rududduge ta yadda bai iya wa kansa komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙo Allah tsare daga wannan, mu ma muna roƙo Allah tsare daga gare shi. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, Don ya dawo bayan da bai san komi ba, bayan ya san komai yake gani, ya dawo yanzu bai san komai ba. Allah ma ya barka kai wani tsufa ta kai ma sunanka baka iya tunawa. Akwai wanda fa zaka tambaye sunan mata shiga ta tare shi, wallahi bai iya tuna sunanta. Ka ga iyaka karewa ilimi annan, ko baka ba? Sai da dai ba Johana ba. Juha shi ya kai karan mata shiga alƙali. Alƙali ya ɗauko alƙalami, ya ɗauko takarda, ce to mi sunanta? Sai ce ai shi ne nika so in tambaye ka. To kaga wanga ya za a yi sulhu da mata shi? To in ka kai wani tsufa, duk da abin da za ka sa ga bakinka kana son a baka, baka iya faɗin shi. Sai ka yi alama kana so a ce mi kake so, ba a sani ba. Wa tara al-arda hamidatan. Allah ya ce to ga dalili na biyu na cewa ana tashin kiyama. Dalili na farko, ai mataki mataki muka halicce ku, haka ba abu ne mai wuya gare mu ba mu sake mai da ku inda kun ka fito. Dalili na biyu, wa tara al-arda hamidatan, kana ganin ƙasa ta yankwane, ta bushe, ta lalace, ta tattarɗe, ta tsatsage, ta yankwane. Fa iza anzalna alaiha alma, in muka saukan mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, sai ta ɗaukaka, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai kaga ta fidda kowane irin tsire mai ban sha'awa. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan don ya sanar da kai Allah shine gaskiya. Wa annahu yuhyil mauta, kuma Allah yana tada matattu kamar yadda ya tayar da matacciyar ƙasa, haka zai tayar da matattun mutane. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan duk abin da yake so, ba abin da yake gagararsa. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, wannan kasancewa alkiyama tana shirin zuwa, babu makawa a cikinta. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma Allah na shirin tada waɗanda a cikin kaburbura. Ubangiji rahamarsa ce a gare mu, ya rinka buga mana misalai, ya ba mu irin bayanin da hankalinmu ke kamawa domin mu yi tunani dangane da tashin alkiyama. To abinda makaranta bisa sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Dan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya lullube mu da rahamarsa. Allah ya sauka mana damana mai yawa mai albarka, ya amfanar da mu da amfanin gonanmu, ya amfanar da mu da ilimin da muke karantawa. Ya Allah, ka shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka saukar da ni'imominka ga wannan ƙasa tamu, ka yawaita albarkarka a gare ta, ka zaunar da mu lafiya, ka ba shugaban ƙasar mu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka ɗaukaki addinin musulunci akan wanda ba shi ba, ka ɗaukaki musulmi akan waɗanda ba su ba. Allah, ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن